Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi. Kashi na 15. Na marubuciya Binta Umar Abbali wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Musaddiq ya ce, "Yaya Naja'atu, zan baki gadona ki kwanta kafin abban mu ya kawo miki naki." Ta ce, "To na gode Musaddiq." Ya miƙe da sauri yana faɗin, "Bari ma na je na faɗa masa." Kallo ta bi shi da shi har ya fita daga ɗakin, ɗakin abban nasa yake ƙoƙarin shiga. Halisa ta hango shi. Tsawa ta buga masa da faɗin, "Me za ka shiga ka yi?" Ya ce, "Zan faɗa wa abbanmu ne cewar Yaya Naja'atu ba ta da gado." Cikin tsawa ta ce, "To sarkin iya yi da rawar kai, ai ya fi ka sani." Abba Abbas ɗin ne ya fito daga ɗakin nan Halisa ta gyara yanayin fuskarta. Ta ce, "Ga shi nan, wai yana so ya shiga yi magana da kai shine na ce masa kana cin abinci. Sai ka fito tukunna." Ya kalli Musaddiq ɗin a natse ya ce, "Menene?" Musaddiq ya ce, "Abba, Yaya Naja'atu ba ta da gadon kwanciya amma kayanta sun samu guri a wardrobe ɗinmu." Murmushi ya ce, "Gaskiya Magaji, kana son Yaya Naja'atu sosai. Kada ka damu zan sa a kawo mata gadonta ita ma." Murmushi yaron ya ce, "Na gode Abba." Cike da farin ciki ya nufi ɗakin nasu yana so ya je ya faɗa mata abin da Abban nasu ya ce. Abba Abbas fita ya yi daga gidan ya tafi sabgoginsa sai yamma likis ya shigo unguwar kuma bai shiga gidan ba sai bayan sallar isha'i. Halisa yau ma ta cancaɗa kwalliya kamar ita ce amaryar tana zaune a falo ita da yaran suna kallo kamar jiya. Ita kuwa Naja'atu ta kasa zama a falon tana ɗaki ta takure kanta. Sai neman Salim take a waya ba ta shiga. Hannu bibbiyu Halisa ta karɓe shi ta bashi abinci ya ci kamar ko da yaushe. Ya dawo falon ya zauna nan ya ga babu Naja'atu a gurin. Ya kalli Musaddiq da faɗin, "Ina yaya Naja'atu?" Musaddiq ya ce, "Tana ɗakin mu, na ce ta fito mu yi kallo ta ƙi." Kai tsaye ya ce, "Je ka kira ta." Yaron ya tashi da sauri ita kuwa Halisa shan kunu ta ta wani tamke fuskarta. Da hijab a jikinta suka fito ta zauna kan kujera kanta a ƙasa ta ce, "Abba sannu da zuwa." Ya amsa yana nazarinta. Ya ce, "Me kike a ɗaki ke kaɗai bayan kowa na falo?" Shiru ta yi. Ta kalli Halisa a nutse, ya kalli Halisa a nutse ya ce, "Ina so na yi magana da ku a ɗakina." Miƙewa ya nufi ɗakinsa, Halisa ta miƙe ta bi bayansa. Ita kuwa Naja'atu gyara zama ta yi don ba ta fahimci maganarsa ba. Minti 5 da shiga Halisa ɗakin nasa, kira ya shigo wayarta. Ko da ta ga lambar sa sai gabanta ya yanke ya faɗi. Ta ɗauki wayar ya ce, "Ki shigo ɗakina zan yi magana da ku." A raunane ta ce to. Kashe wayar sai Halisa kam sai jijjiga ƙafa take ta cika ta batse sai wani ƙasƙas take da cingom ɗin bakinta. Ya kalle ta cikin ɓacin rai ya ce, "Malama ki cire wannan cingom ɗin na bakinki." Ta daina ƙasƙas ɗin ta yi ta ɗauke kanta da ƙyar ta iya miƙewa ta nufi ɗakin nasa. Yayin da yaran suka bi ta da kallo. Saddiƙa dai duk ta fi su hankali ta gane yanzu yaya Naja'atu daidai take da Anty Halisa a gidan. To don ta shiga ɗakin abban nasu ba abun mamaki ba ne. Kanta a ƙasa ta shiga ɗakin da sallama a bakinta. Shi kaɗai ta ji ya amsa sallamar don ko Halisa ta amsa ita dai bata ji ba. Kusa da Halisan ta zauna tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Ɗakin ne ya yi shiru na tsayin minti 3 kafin ya gyara murya kamar yadda ya saba idan zai yi magana. Ya ce, "Gaba ɗayanku na san kun san abin da ya sa na tara ku a nan ko?" Shiru suka yi babu wacce ta yi magana. Ya kalli Halisa a natse ya ce, "Tun kafin na kawo miki Naja'atu gidan nan, mun gama magana da ke ina fatan za ki karɓi yarinyar nan hannu biyu. Ki ɗauke ta a matsayin ‘ya ba kishiya ba. Wannan kaɗai za ki yi min ki nuna min ke mai ƙaunata ce." Halisa ta ɗago kanta da sauri ta kalle shi lallai sai ta riƙe yarinyar a matsayin ‘ya ba kishiya ba sannan zai gane ita mai ƙaunarsa ce. Maganar ma mamaki ta bata sosai kuma ta ƙara tabbatar da cewa namiji ba shi da kunya. Komai ƙanƙantar kishiyarta yaushe za ta ɗauke ta a matsayin ‘ya? Wannan magana ma ba mai yiwuwa ba ce. To shi ma dai da ya faɗi maganar ya san abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan ya riga ya san yadda Halisa take da masifar kishi. Ai da wuya ta riƙe yarinya a matsayin ‘ya ko ‘yar uwa. Hankalinsa ya mayar kan Naja'atu ya ɗan tsira mata ido na minti 2 kafin ya kira sunanta. Da sauri ta ɗaga kanta tana kallonsa da idanunta da suka soma kawo ruwa. Ganin ita yake kallo sa ta yi saurin sunkuyar da kanta gabanta na faɗuwa. Ya ce, "Ke ma ɗazun kafin na kawo ki cikin gidan nan, mun gama magana da ke kuma ina fatan dukkanin abin da na faɗa miki Sun shiga kunnenki. Ki ji ki kuma shiga hankalinki. Zaman aure kika shigo yi a gidana ba shirme da shashanci ba. Wannan da take zaune ta fi ƙarfin raini a gurinki. Ya faɗa yana nuna mata Halisa. Ba ta kalle ta ba sai sake sunkuyar da kanta ƙasa da ta yi. Ya ci gaba da cewa duk ina sane da rashin kunyar da kike mata. A lokutan baya ba kya ganin girmanta, duk irin maganar da ta zo bakin ki faɗa mata kike. Ba kya gaishe ta a duk inda za ku haɗu. Tsaki, harara duk babu wanda ba kya yi mata. To duk na san da hakan nake ƙyale ki. Ko da ita Halisan za ta kawo ƙararki ina ba ta haƙuri saboda a samu zaman lafiya, ina kuma nuna mata ke yarinya ce. Idan kika ƙara hankali za ki daina. Halisa ta yi haƙuri da halayenki a baya, don haka yanzu kada na ji kada na gani. Kin zage ta ko kin faɗa mata baƙar magana ko kuma kin yi mata tsaki. Tsakaninku mutunci da mutunta juna, ina so ki ɗauki Halisa a matsayin uwa, abokiyar shawararki, wannan kaɗai za ki yi min na san cewar ke ɗin tarbiyyar Halimatu ce. Tsit ɗakin ya yi bayan gama maganarsa, Halisa tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don farin ciki. Ta ji daɗi sosai yau da ya nuna wa yarinyar matsayinta a gurinsa, ashe duk yana sane da iskancin da yarinyar ke mata a baya. Amma bai taɓa magana ba, ji ta yi duk wani haushinsa da take ji ta daina. Sai wani murmushi take tana jijjiga ƙafa. Ita kuwa Naja'atu kanta a ƙasa, ta kasa ɗagowa don ta san idan ta ɗago ƙwallon da ke ƙoƙarin zubowa daga idanunta za ta tona asirin zuciyarta. Ɗan kishingiɗa ya yi kan bed ɗin yana kallon Halisa babu alamun wasa a fuskarsa. Ya ce yarinyar nan za ta ci gaba da zama a nan ɗakin. Tunda ya kasance ɗakuna uku ne to bai kamata ta kwana cikin yara ba. Idan ya so, ni na bi ɗaki-ɗaki kafin komai ya daidaita. Halisa ba haka ta so ba amma sai ta yi ƙoƙarin danne kishinta ta ce to shi kenan, hakan ma ya yi daidai. Ya ce to tunda ke ce uwar gida sai ki shirya yadda al'amarin zai kasance. Cikin yaƙe da danne wani mugun kishi ta ce kwana biyu za ka dinga yi kamar da yadda kake yi lokacin Halimatu. Gemunsa ya shafa yana ɗan murmushi ya ce ai na ɗauka ko za ki canza tsari ne shi yasa na tambaye ki. ‘Yar dariya ta yi tana taɓe baki ta ce kwana biyu shi ne tsari mai ma'ana, idan kuma ka fi son kwana ɗaya ɗaya to. Ya kalli Naja'atu haɗe da kiran sunanta, a firgice ta kalle shi don ita bata san wainar da suke toyawa ba. Tana can tunanin ya za a yi ta fice daga gidan. Ya ce ke a ganin ki kwana nawa nawa zan dinga yi a tsakaninku? Murya na rawa ta ce ban gane maganar ba. Miƙewa zaune yana kallon ta ya ce muna maganar raba kwanan girki ne a tsakaninku. Shi ne nake tambayar ra'ayinki. Shiru tai, wasu lafiyayyun hawaye suka wanke mata fuska, wai yau ita ce Abba Abbas ke tambayar ta maganar kwanan girki. Ganin ta yi shiru ya sa ya kalli Halisa ya ce kwana bibbiyu ɗin shi za mu ɗauka kamar yadda kika ce. Miƙewa ta tana faɗin hakan ya yi, to ni dai sai dai na ce Allah ya ba mu alkhairi. Hanyar fita ta nufa zuciyarta kamar ta babbake. Kallo ya bi ta da shi kafin ya ce to Allah ya tashe mu lafiya. Idan kin fita ki sa yara su tashi daga kallon da suke su je su kwanta haka. Ai faɗar wannan magana da ya yi sai ya ƙara tunzura ta a fusace. Ta buɗe ƙofar ɗakin ta fice tare da doko ƙofar da ƙarfin gaske. Tana fita falon ta raraka yaran ɗakin su. Sai masifa take tana zagin su kamar su ne suka yi mata laifi. Musaddiq da Saddiqa a tsorace suka bar gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take ta ambata bayan fitar Halisa daga ɗakin. Gabaki ɗaya jinin jikinta ya daskare hatta da ƙafafunta jins take yi sun yi mata nauyi da sanyi. Tana ji kamar ba a jikinta suke ba. Gyaran muryarsa ta ji kafin ta ji ya kira sunanta. Amsawa ta tana kallon sa. Ya iya kiran sunanta tamkar a bakinsa aka raɗa shi. Kin ci abinci ko? Ya faɗa yana mata wani kallo na ƙasan ido. Ɗaga kanta tai tana mai ɗauke idonta daga kansa. Ya ce to shiga toilet ki ɗauro alwala ki zo mu yi nafila ta godiya ga Allah. Miƙewa ta yi salo-salo ta nufi toilet ɗin. Minti 5 ta fito ɗaure da alwala, ya miƙe ya shiga toilet ɗin shi ma ya ɗauro alwala ya fito. Nafila suka yi raka'a biyu kamar yadda Annabi ya koyar da sababbin ma'aurata. Abba Abbas ya jima hannunsa a saman kanta yana addu'a kafin ya cire. Ya ɗaga hannunsa sama nan ya jima yana yi wa Allah kirari, daga bisani ya rufe addu'arsa da Fatihatul Kitabi suka shafa ita da shi. Miƙewa ya daga kan abin sallah ya ɗauki key motarsa da ke kan drawer. Ta ga ya buɗe ɗakin ya fita. Zukuɗin ta yi bayan fitarsa daga ɗakin, ita yanzu abin ma mamaki yake ba ta gami da tsoro. Da gaske dai sai ta yi zaman aure da shi, tun da gashi nan har ya zaunar da su tare da matarsa yana kawo mata tsare-tsarensa, har da kashedi da gargaɗi, kada ta zagi matarsa.
Lallai Abba Abbas ya yi masifar bata mamaki. To ita yanzu ba wannan ne ma yake sake firgita ta ba. Sai kawo ta ɗakinsa da ya yi, to me zai yi mata? Ba ta da mai bata amsa, miƙewa ta yi da saurin gaske ta nufi ƙofar fita. Cikin ikon Allah kuwa tana jan ƙofar ta buɗe. Falon ta fita tana zazzare ido, TV a kashe, yaran duk sun je sun kwanta. Kujerar da ta zauna a ɗazun nan ta nufa ta duba wayar ta, zama ta yi kan kujerar ta shiga lalubar lambar Salim. Lokacin shi yana ma can gidan kallo, hayaniya ta hana shi ya ɗaga wayar, sai ihu suke shi da abokansa sun ci ƙwallo. Text ta tura masa tana hawaye ta ce, "Salim, anya kuwa kana so na kuwa? Tun jiya nake kiran wayarka baka ɗauka ba, ashe dama duk soyayyar da kake min ƙarya kake? Kada fa ka manta kai kaɗai ne wa alƙawarin mallakawa kaina da komai nawa. Don Allah kada ka bari Abba Abbas ya samu nasara a kanmu. Don ga ni nan a gidansa a cikin ɗakinsa ya ƙulle ni. Ka san hakan da ya yi yana nufin abubuwa da yawa. Don haka don Allah ka daure ka yi wani abu akan wannan al'amarin." Tura masa ta yi tana addu'ar Allah ya sa ya duba ya ba ta amsa. Salim shi da abokinsa suna cikin mota. Bayan fitowarsu daga gidan kallo ya ɗauko wayarsa yana dubawa. Ganin kira da text ɗin Naja'atu ya sa ya ja tsaki, text ɗin ya shiga dubawa. Bayan ya gama karantawa ya nuna wa abokinsa, shi ma ya karanta. Dariya ya sa ya ba shi hannu suka tafa ya ce, "Amma gaskiya yarinyar nan na son ka da yawa. Yana da kyau fa ka fara gudanar da aikinka don na lura dattijon nan zalamamme ne. Ya samu ƙaramar yarinya sai barin jiki yake, kada ka bar shi ya lashe zumar nan ta daɗin rai." Salim ya yi wani murmushi yana shafa siririn sajensa ya ce, "Ai wallahi sai na ɗanɗana masa ɗaci da baƙin cikin da ya jefa ni a ciki, don haka bari ka gani." Sai kawai ya shiga kiran wayar Naja'atun, da sauri ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta. Salim ya wani narkar da murya cikin sigar yaudara da janye hankali a kasalance ce, "My princess, ba ni da lafiya, zuciyata ta kusa ta daina aiki. Yini ne ina aman jini, soyayyarki ina tsammanin ita ce ajalina. Na kasa ɗaga wayarki ne saboda ni kaɗai na san irin masifar da zan shiga idan na ji sautin muryarki. To amma ganin wannan text ɗin naki ne yanzu ya firgita ni sosai har na ji sha'awar na kira ki a waya na gargaɗe ki kan cewar komai rintsi kada ki kuskura ki mallaka wa wannan tsohon jikinki. Kada ki bari ya kusanci inda kike. My princess, ni kaɗai na san irin yadda nake jin a duk sanda na tuno zuban halittarki. Haƙiƙa na jima ina kwaɗayin na ganni. Sannan babu babban abin da yake ɗaga min hankali kamar na ganki. Ina mafarki a koda yaushe. Don Allah princess, kada ki bari wani ya yi amfani da damata. Duk rintsi duk wuya ki yi min wannan alfarmar." Tun da yake magana take ƙanƙame wayar a kunnenta tana sauke ajiyar zuciya, tsigar jikinta na tashi. Ji ta gabaki ɗaya jikinta ya rikice, ta dinga jin sha'awar Salim ɗin na taso mata. Murya a disashe ta ce, "My princess, kada ka damu, zan kula maka da kaina da jikina. Na yi maka alƙawarin babu mai mallaka ta sai kai, kuma insha Allahu zan fito daga gidan Abba Abbas da budurci na mu yi auren mu tun da shari'a ba ta haramta mana ba." Salim ya sake yin ƙasa da murya ya ce, "Yauwa my princess, na gode ƙwarai da soyayyarki gare ni. Ni ma insha Allahu zan ci gaba da yi mana ƙoƙari don ganin buƙatar mu ta biya." Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙoƙarin magana ta ji alamun buɗe ƙofar falon, da sauri ta miƙe ta nufi ɗakin su Saddiƙa. Da wayar a kunnenta tana magana ƙasa-ƙasa. Ta ce, "Salim, gashi nan ya dawo, zan kashe wayar yanzu." Ya ce, "To shi kenan my princess." Kashe wayar yayi ya kalli abokinsa da ke driving, sai kawai suka kwashe da dariya kamar wasu shashashai. Kamalu ya ce, "Gaskiya Salim ka iya tuggu. Yarinyar na fa gabaki ɗaya ta mato a kanka, duk maganar da ka faɗa mata da sauri take amsawa kamar wani ubanta." Salim ya shafa sajensa yana dariyar mugunta ya ce, "Ai na faɗa maka dama gangar jikinta kawai ya aura, amma zuciyarta na tafin hannuna." Ya faɗi maganar yana nuna hannunsa. Abba Abbas ya shigo hannunsa riƙe da ledoji guda uku, kulle ƙofar falon ya kai tsaye nufi ɗakinsa. Hannunsa riƙe da ledojin da ke hannunsa. Jim yayi yana bin ɗakin da kallo, sai kuma ya ajiye ledojin hannunsa ƙasan kafet. Ya nufi toilet. Ɗan ƙwanƙwasa ƙofar yana kiran sunanta, shirin da ya ji ne ya ɗan tura ƙofar toilet ɗin. Yana dubawa. Ganin bata ciki ya sa ya saurin fita daga ɗakin, kai tsaye ɗakin su Sadiqa ya nufa domin ya san tana can. Dan babu wata hanya da za ta samu ta fita daga gidan. Tunda kafin fitarsa sai da ya rufe ƙofar falon da key. Yana shiga ya hango ta kwance kusa da Musaddiq. Ya tsaya daga bakin ƙofa tare da yin gyaran murya. Miƙewa ta yi a zabure tana kallon sa ya ce, "Za ki zo ki Ki takure kanki a nan bayan kin san ko shi Musaddiq ɗin gadon na iya yi masa kaɗan. Ƙasa ta da kanta tana wasa da hannayenta. Ya juya tare da faɗin, ki taso daga cikinsu ki dawo ɗaki na ki kwanta. Ko baki ji abin da na ce ɗazun ba? Murya na rawa ta ce, Abba, don Allah ka ƙyale ni na kwanta a cikinsu. Sai na fi iya bacci. Girgiza mata kansa yana lumshe ido ya ce, ba za ki takura wa kowa ba, ki taso kawai. Da sauri ta ce, sai na kwanta a ƙasan kafet, babu damuwa. Ya ce, idan baki taso ba zan zo na ɗauke ki da kaina. Ba na son gaddama. Ganin ya yi magana cikin rashin wasa sai ta tsorata, da sauri ta sako daga gadon Musaddiq ta biyo bayansa suka fita daga ɗakin. Suna shiga ɗakin sai ya nuna mata ledojin da ya shigo da shi ya ce, ki ɗauki guda ɗaya, akwai kazar amarcinki a ciki. Kada nan gaba a ce ana bi na bashi. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.